Rashin tarbiyya da rashin bin doka da oda da shaye-shaye da rashin sanin mutum ma ya san kansa, ya san yancinsa. Za ka samu mutum yana nan yana shaye-shaye. Kaga mai shaye-shaye ba zai amfani kansa ba, ba zai amfani babansa ba, ba zai amfani jiharsa ba, ba zai amfani ƙasarsa ba. Kun ga baya da amfani kenan gaba ɗaya. Ballantana uwa uba kuma trafficking na mutum, wanda za ka ɗauki mutum kamar yadda Allah ya halicci mutum ya daraja shi, ba abin da ya kai mutum daraja ta duniya, amma sai ka samu ana abusing ɗin shi, an sace shi, an kai shi can, an canja masa suna, an yanka shi, an yi amfani da sassan jikinsa. Bisa la'akari ga wannan, to muna buƙatar lalle mu samu wani awareness na musamman wanda za mu na wato wayar da kai wa jama'a wanda za su yi illolin wannan, saboda magana da ka gan shi, wani in bai ji ya yi aiki da shi, ko wani zai yi aiki da shi, kuma ko mutum da ya yi samu ya shigi dalilin ka haƙar ka ta cimma ruwa. Saboda haka lalle lalle kuma la'akari hidindimi da ake yi, misali na zaɓe, za ka samu mutum bai san yadda ya fito ba, bai san yadda ya ke ba, ko ya ce ma baya da shi, ko ya ce ma baya da katin zaɓe, ko ya ce ma ba shi ba ruwansa. Aƙalla fa a ce kana da shi din, gara a ce baka da shi, ka san yadda za ka fuskanta in kana da shi din. Saboda haka lalle duk wanda yana cikin abin da za mu fuskanta daga sunan wannan abun, Advocacy for Integrity and Rule of Law Initiative, daga sunan ba ka riga ka san wannan shi ne aikin mu kuma abin da muka tunkara. To ina fata duk wanda Allah ya kawo shi nan, Allah ya ba shi ikon cimma wannan abin da muka sa a gaba.
Dole kai ɗan adam ka yi tunani ka da cewa mutum nawa ka amfana a shekarun ka 60 ko 70 ɗin nan, mutum nawa ka amfanar wanda su ma bayan taimaka ma iyalansu za su taimaka waɗansu. Ko muna fata duk wanda aka taimaka shi ma fa zai taimaki wani. Duniya tana hannun ɗan adam, shi mutum shi ne ya zo yake rayuwa, mutum ne kuma ya yi sutura wanda yanzu kowa ya saka a cikin yanzu kowa za a gani sutura, ba wanda ya zo a kuriya da naka babu babu. Yaya za mu yi mu taimaki ɗan adam ɗan uwanmu? Wani irin taimako za mu yi wa mutane? Ba abun alfahari ba ne ka zo duniya nan ka rayu, ka haifi ‘ya'ya, ka bar su, duk abin da ka samu kawai ka zo ka kawo musu abinci su cire, ko ma ka ba su, ka sama musu education. To amma me kai wa ragowar ‘yan adam domin su amfana da kai? Shin akwai inda ka ga ana zaluntar su ne kace a'a, ya kamata ka taimake su, ka gyara su, ka gyara wannan zalunci ne? Ko kuma a ka zo ka tafi wata society ne wanda ita society din ma da muke tare da